آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدلوه.
Ya ce mana.
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
Ya ce mana.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Mana.
إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Haka yake, Yusufu dan malam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana a cikin suratul Yunusa: wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatin. Yau gansu, yau duba su, idan ana karanta musu ayoyin mu mu Allah, bayyinatin, bayyanannu, masu bayyana halal da haram, mai kyau da mummuna. Qala allazina la yarjuna liqa'ana, wa'anda ba sa kaunan gamuwa da mu su samu aljanna, wa'anda ba sa tsoron gamuwa da mu su shiga wuta, sai su ce ma annabi: i'tina bi qur'anin gairi hadha. Malam, kafirci ashe ya daɗe. Sai su ce wa annabi ka babu wani qur'ani wanda ba wannan ba, aw baddilhu, ko kuma ka caccanza wannan din, ka ɗauki inda ba mu so ka kawo mana abin da ba mu so ka caccanza. Malam, kaji menene bambancin annan da na yanzu? Allah ya ce annabi: kul, ka gaya musu, ma yakunu li, ka ce bai dacewa gare ni, ni annabi Muhammadu, an ubaddilahu, in canza alqur'ani, min tilqa'i nafsi, ta karin kaina. Ni ma sako aka bani. Yace bari in gaya muku, in attabi'u, ni ma babu abin da nake bi, illa ma yuha ilayya, sai abin da ake min wahayi. Kuma ya tabbatar, ya ce wa uhiya ilayya hadal qur'an. Annabi qur'ani yake bi. Idan kana so kai koyi da annabi, bi qur'ani. Manzon Allah ya zo da shi. Amma yaya mutum zai bi qur'anin da annabi yake bi, ka ce baya son annabi? Ƙarya kake yi mana. Wala ƙarya ce. Ba mai son annabi kawai mai bin alqur'ani, don littafin da annabi ya zo da shi kenan. Yace in attabi'u illa ma yuha ilai. Yace inni, ni ma Muhammadu, akhafu, ina jin tsoron, azaba yaumin azimin, azaban yini mai girma, in asaitu rabbi, in na saba ubangiji na. Wa fi hadhihi sura aidan: wa ma kana hadha alqur'anu malaysu.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Eh mana. Kuna jin Allah kuwa? Allah tabaraka wa ta'ala yace wa ma kana hadha alqur'anu, ai bai dace ba ga wannan alqur'ani, bai kamata ga wannan qur'ani ba, bai yiwuwa ma kwata kwata ga wannan alqur'ani, an yuftara min dunillah, ashe wasu ne suka kago shi, Allah bai da labari. Kamar yadda aka kago Buhari, aka kago Muslimu, aka kago Turmizi, aka kago Ibnu Majah, aka kago Nasa'i, aka kago Abu Dawud, ko sauƙaƙƙu ne daga Allah? Wa zai ce mana kagowa ne? To Allah ya ce bai kamata Qur'ani ya zo a irin wannan halin ba, an yuftara min dunillahi. Yace walakin Qur'ani Allah ya turo shi ne, Allah ya kawo shi ne, ya yi wahayinsa ya zama mi tafsilal kitabin, rarrababben littafi wanda kuma la raiba fihi, babu shakka a ciki. Wa man shakka fil qur'ani fa huwa kafirun qat'an. Duk wanda ya shakka alqur'ani kafiri ne. Min rabbil alamin, alqur'ani daga Allah ubangijin dukkan halitta yake. Wa fi hadhihi sura aidan, malam Yusuf, qawluhu ta'ala: wa ma takunu fi sha'anin.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Imana. Ya isa nan, malam Yusufu. Allah ya ce ya Rasulullahi, a aina ka ne? A nawa ne? Ka san na saba faɗa da mai jan baki fa. Yawa malam Habibu ma mun buga da shi, yana ba su miyaran malam aka cika masa. Nace ah to, Allah ya biya, Allah ya sa a mizani. Eh ah, to ni banda surutun mi nake yi malam? Su ne da yan karatun ai. Wa ma hada hadaji, ashe kana gurin ma. Wa ma takunu fi sha'anin, annabi Muhammadu, Allah ya ce baka kasancewa a cikin wani sha'ani. Wannan sha'ani sai an koma Zazzau. Annabi Muhammadu, baka kasancewa a cikin wani sha'ani, wa ma tatalu minhu min qur'ani. Malam, ku ji abin da annabi yake a saurara mana, ku ji abin da annabi yake karantawa. Wa ma tatalu minhu min qur'ani, da abin da kake karanta shi min qur'ani, ba min Bukhari, min Muslim, min Turmuzi ba.
A min qur'anin, abunda kake karantawa na alqur'ani. Wala ta'maluna, baka wani aiki kai da jama'arka Annabi Muhammadu, min amalin, na wani aiki, illa kunna alaikum shuhudan, face ni Allah ina tsaye akan ku. Kaji, Annabi Muhammad in yana karanta alqur'ani, Allah yana wurin yana kallon sa, haka sahabansa. Idh tufiduna fi, a lokacin da kuke kutsawa a cikin wannan ayyuka. Wa fi surati Yusuf qala ta'ala: nanu naqussu alayka.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت.
Imana.